Alaikum warahmatullah. Barka da zuwa na Gabas Global Ventures Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, insha Allah a cikin wannan bidiyo zan yi mana bayani ne akan yadda ake swapping na wannan God Dollar token zuwa Celo da kuma yadda ake withdrawing din shi zuwa Binance. Kamar yadda yanzu na ga notification, wani dan uwa na magana a kan bidiyo din, yana comment akan cewa ya kamata a yi bidiyo na yadda ake withdraw. So insha Allah ga bidiyo ɗin nan tafe, za a yi uploading din shi. So a gurguje, idan tunda yanzu swapping ne nace zan nuna mana, firstly zan fara nuna mana swap. Idan naga bidiyo din zai yi tsayi, sai in bari a next video sai in nuna mana yadda zamu yi withdraw. Amma insha Allah zan ma yi uploading din su lokaci guda. Idan mutum ya gana shi swapping din, sai ya je ya gana withdraw. Kamar yadda muka yi importing din wallet din mu ta wannan Godala wallet, mun ga yadda muka ɗauko private key ɗinta, muka zo muka yi importing din shi a cikin Trust Wallet, kamar yadda zan buɗe mana yanzu. Already wannan ita ce wallet ɗinmu ta Godala wadda muka yi Good Dollar, I mean Good Dollar wallet, wadda muka yi importing ɗinta a cikin Trust Wallet, kamar yadda muka nuna a bidiyo ɗinmu na baya. So kamar yadda na faɗa mana, zaka je browser, akwai dApp nasu, wato gooddapp.org. Gashi nan, gooddapp.org. Shi ma wannan wani use case ne nasu wanda kamar yadda muka gani suna da swap nasu na kansu. So a maimakon mu je mu yi amfani da kamar Uniswap ko kuma Uniswap da sauransu, gara mu yi amfani da nasu tunda suke mana kyauta. Kaga su ya kamata a ce mun yi amfani da wallet ɗinsu don ya kasance tana ƙara samun trading volume mai yawa. Gashi nan Good Dapp, za ka rubuta Good Dapp sai ka sa .org. Yawwa, gooddapp.org kawai sai ka yi clicking search. Insha Allah da zaran ka yi clicking search gooddapp.org, gashi nan yana loading, zai buɗe maka. So idan ya buɗe maka kamar haka, gashi kamar yadda muke gani Good Dapp, gashi nan za ka ga sun saka maka farashin shi wannan Good Dollar token, gashi nan, wato GS a kan duk guda 1000, 0.187 USD ne. So a nan wurin firstly abin da zamu yi shine zamu yi connecting din wallet mu. Na akwai wallet din da ya connecting, so amma wanda ne connecting ne already, zan cire shi yanzu sai nuna mana yadda zamu yi connecting insha Allah. So nan wurin da aka saka connect to a wallet ɗin nan, shi zaka yi clicking. Saboda haka idan ka yi clicking connect to a wallet, zai yi maka connecting da wallet ɗin da kake kai ne. Kun ga yanzu wallet ɗin da muke kai ita ce wannan wallet ɗin ta Good Dollar token. Saboda haka wadda muka yi importing kenan a cikin Trust Wallet ɗin mu, to da ita za ta yi mana connecting. Saboda haka a nan wurin zamu zo, ba wai gashi nan yana loading, ba za su options ɗin su gama buɗewa sai nuna mana wanda zamu zaɓa. Zamu zaɓi wallet connect ɗin nan ne. So gashi idan wannan icon ɗin suka buɗe, gashi zamu ga wallet connect ɗin nan, wannan shine wanda zaka taɓa. Saboda haka idan ka yi clicking ɗin shi kamar haka, za ka ga wani alamu nan ya fito akan shi. So za ka ɗan jira shi, za ka ga yana connecting, so sai ka ɗan jira shi. So idan ka jira zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan zai buɗe maka kamar haka. Saboda haka zaka bari Trust Wallet ta zo, tunda Trust Wallet ne. Gashi nan zamu ga wallet daban-daban, su MetaMask da sauransu. So ga Trust Wallet nan, idan ta zo kamar haka kai sai ka taɓa. Yanzu ka yi selecting ɗinta kenan. Za ka taɓa kan ita Trust Wallet ɗin kenan, shine ka yi selecting ɗin ita Trust Wallet. Idan ka yi selecting Trust Wallet, zai nuna ma ka yi connecting kamar haka. Zai nuno maka ka yi connecting kamar yadda muke gani, already yana kan wannan Godala wallet namu kenan wanda muka buɗe a Trust Wallet, wanda shine muka yi importing. So sai ka kawai clicking connect. So kana yin clicking connect kamar yadda muke gani, gashi nan za ka ga yayi loading kamar haka. Za ka ɗan jira shi. So kamar yadda muke gani, gashi wallet address ɗinmu ya nuna yayi connected. So idan ya buɗe maka haka, wallet address ɗinka yayi connecting. Idan ba akan wurin swap yake ba, za ka zo kan waɗannan layuka ɗin guda uku, sai ka selecting ya koma wurin swap, wanda a wurin ne zaka iya canzawa. Kamar yadda muke gani yanzu gashi wallet balance ɗin ya fito, wannan G token ɗin gashi G dollar guda 534. So a nan wurin zaka zo wurin swap, gashi zaka koma kan inda wurin swap yake. So idan ya dawo ɓangaren wurin swap kamar haka, zaka zo zaka yi selecting token ɗin kamar yadda muke gani yanzu gashi a sama ya nuna mana Ethereum, a nan ƙasa kuma zai nuna mana ga, okay, ya nuna mana ma G dollar ɗin a sama directly shine yake zuwa. So idan da a ce misali ka tafi kamar irin Uniswap ne ko ta swap, to dole sai ka nemo contract address ka zo ka sa. So amma kuma yin amfani da ita dApp ɗin nasu zai fi baka sauƙi, tunda direct akwai shi, misali ba sai ka sa contract address ba. So wannan dai is a simple way gaskiya da zaka yi swapping. Gashi nan already yana kan nan. So abinda zaka yi selecting, zuwa wani token zaka canza shi. So preferably ka yi selecting Celo ɗin.
Idan muka duba, gashi nan zaka iya canza shi zuwa coin da dama. So amma Celo yana da sauƙin transaction charges sosai da sosai. Kun ga yanzu gashi amount da muke da shi 0.0075, wanda kyauta suka bamu shi a cikin kowace wallet. Na gaya mana muka importing zamu ga akwai shi. So za mu yi selecting mu mai da shi Celo saboda yana da sauƙin transaction charges, kuma zaka tura shi zuwa Binance ba wani charges mai yawa. Saboda haka yanzu wannan maximum abin da muke da shi gashi za mu sa shi duka maximum. How many Celo zai bamu? Zai bamu yanzu zai nuna mana adadin Celo din da zai bamu a nan. Gashi nan yana fetching price din, gashi nan fetching best price. So zaka jira ya nuna maka adadin abin da zai baka na Celo kenan. So kamar yadda muke gani, gashi zai bamu 0.175 wannan Celo. Saboda haka sai ka yi reviewing din transaction din, ka yi confirming. Idan muka duba za mu ga adadin ba wai wani mai yawa bane ba. Kai zaka iya bari sai ka tara shi da yawa sannan kai swapping. Ni ma ina da shi a main wallet ina da yawa saboda na yi referring mutane da dama. So amma abin da yasa na nuna mana da ita wannan wallet din saboda mu sani komai kankantan sa mutum zai iya swapping. So a nan gurin kawai zaka yi review swap. Idan kai review swap ɗin nan, kamar yadda muke gani, gashi nan zai gaya ma ga adadin da zaka yi, ga abin da zaka samu, sai kawai ka yi clicking. Gashi nan da exchange rate da komai da kuma wannan, gashi nan approving permit, gashi nan yana approving permit. So idan ya gama approving permit, zai nuno maka wannan smart contract call approval. Zaka bada approval na smart contract din, wato ga network fee nan na 0.0003 Celo, wanda a cikin wannan Celo din da suka baka duk ya ishe ka ka gudanar da waɗannan transaction din. Sai misali idan ka sayar da wani adadi mai yawa, zaka iya rage kaɗan saboda daily wannan ɗinka da zaka ke cira, idan ka tara kaga zaka iya yin amfani da shi matsayin gas fee ka yi transaction ɗinka. Celo ba shi da transaction charges mai yawa. So yanzu haka kun ga mun yi approving wannan call ɗin, wanda yanzu za mu jira shi zai yi approving insha Allah. Gashi nan yanzu yana pending, gashi nan one pending transaction. Akwai signing request, signature request, wanda dole sai ka yi permitting shi ma wannan sign ɗin na transaction ɗin. Za su ce idan kana da passcode sai ka shigar da shi. So kamar yadda muke gani, yanzu na shigar da shi passcode ɗin, wato na yi signing transaction ɗin. Gashi nan kuma yana loading, yana loading. Da zaran ya yi approving za mu ga ya watso mana transaction ɗin ya yi approving. Daga nan sama za mu ga approve pending off, gashi nan view on explorer, gashi nan yana kan approving. Gashi nan muka duba yana tafiya, yana kan approving. Ga transaction ɗin nan, za mu iya viewing ɗin shi akan explorer ɗin su ta shi wannan Celo network ɗin. So yanzu transaction ɗin is executed. So kamar yadda muke gani, gashi ya watso, transaction ɗin is successful. Gashi nan wannan G token ɗin guda 534 mun maida shi zuwa Celo, 0.17 Celo. Shikenan, zamu iya closing, transaction ɗin mu is successful. So da zaran ka yi closing ɗin shi, zaka iya komawa baya tunda ka gama transaction ɗinka, yanzu ya koma into Celo. Shi kuma wannan Celo ɗin zaka iya kwashe shi kamar yadda muke gani yanzu. Gashi har yanzu Celo muke gani. So amma a lokacin muna da wancan, na ga na faɗa mana cewa gashi yanzu Celo muke gani. So akwai yanda zamu kunna shi ma G, wannan G token ɗin, wanda ko da gaba idan mun ci gaba da mining zamu ci gaba da ganin shi. Da zarar ka yi transaction ɗinka na farko, idan ka zo ka gurin add token ɗin nan, ba buƙatar sai ka tafi wai neman contract address ɗin coin ɗin. Gashi nan zamu ga gashi nan ya zo a jerin coin ɗin da suke kai, kawai sai ka kunna shi. Gashi nan God dollar. So in ka kunna shi za ka ga ya hau. So yanzu da adadin da zaka zo ka kai claiming na rana, gashi nan muka duba ma wannan bai sauka ba, amma idan muka yi refreshing, saboda already mun riga da mun yi swapping din shi, zamu ga gashi ya koma zero. So da adadin da kai swapping yanzu a can cikin wallet ɗinka, in ka zo a nan za ka gan shi. So kawai sai dai ka shiga ka je browser ɗinka ka yi swapping ɗin shi zuwa Celo. So yanzu abin da zan yi next insha Allah a bidiyo na gaba, zan nuna mana yadda ake withdrawal na wannan Celo ɗin zuwa Binance, duk da cewa da yawa ma sun riga da sun san yadda ake yi. So amma bidiyo ɗin yayi tsayi da yawa, so zan bar shi iya haka. Zan nuna mana yadda ake yi zuwa Celo. Zan yi swapping ɗin da yawa kamar guda 10,000 haka a main wallet ɗina, sai in withdraw. Amma kuma shi ma wannan adadi ɗin dan za ka yi withdraw is negligible charges ɗin da za a ɗauka, ɗan kaɗan ne, ba wai wani charges suke ɗauka mai yawa ba. So zan bar bidiyo ɗin haka, insha Allah next video za mu ga yadda za mu yi withdrawal ɗin shi wannan Celo ɗin zuwa Binance, sai mu converting ɗin shi zuwa dala mu saida.